بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Yanwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau ita ce rana ta Talata, 27 ga watan Dhulhijja, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 26 ga watan bakwai, wato Julai kenan, shekara ta 2022 miladiya. Abin da ya tabbata a sunna shine shi wa'azi ba kullun kullun ake yin sa ba. Dan aka yi yau, sai a dan ba da tazara, a zo a sake yi a wani lokacin na daban. To amma wata munasaba ce ta sa jiya an miƙe an yi magana, kuma yau ma gashi Allah Maɗaukaki ya sa za a yi, saboda wani muhimmi abu daga cikin abin da ya shafi da'awa ta musulunci, wanda shine at-taraju', manufa mutum yayi kuskure sai ya zo ya dawo ya janye daga wannan kuskuren, kuma ya barranta daga abin da ya faɗa, kuma ya faɗi hukuncin abin nan. Idan bid'a ce, ya ce bid'a ce; idan kafirci ne, ya ce kafirci ne. To wannan shine dalili, shine makasudin da yasa yau ma nake ganin cewa ya kamata a musanya wannan wa'azi domin bayyana wata gaba mai mahimmanci kuma mai haɗari, kuma magana ce wacce idan mutum ya kuskure ya je gaban Allah Maɗaukaki da ita, to lalle hakika ya taɓe inda yana ƙudurta wannan kalma. Wannan kuma wata kalma ce da na faɗa a ƙarshe-ƙarshen wannan wa'azi lokacin, saboda kasancewar ana marmaza a tada sallah, to ina magana da sauri-sauri, shine sai nake cewa daga cikin hukunci da abin da Allah ya saukar shine demokradiyya. Amma abin da ke cikin zuciyata, abin da nake kudurtawa, abin da kuma nake faɗe, nake aiki da shi, shine lallai hakika wannan magana da na faɗa kuskure ce kuma kafirci ce. Idan da a ce na kudurta ta a lokacin da na faɗe ta, to lallai hakika da na yi sallah azhar ɗin nan ba karɓaɓɓiya ba ce. To amma wannan kawai ya faru ne saboda saurin zance da kuma ƙoƙarin kaiwa inda mutum ya nufa, to sai harshe na ya zame na ambaci wannan kalma. Ina roƙon Allah Maɗaukaki ya gafarta mun kuma ya karɓi tubana akan wannan babbar zamiya da ta fito daga bakina. Ina barranta daga wannan magana, ina roƙon Allah Maɗaukaki ya barrantar da ni daga ita da kuma a nauyin da yake kan waɗanda suke ainihin ƙudurta irin wannan magana. To almuhim, muna ta magana akan a yanayi da mutane suka shiga ciki, halin da ƙasar Najeriya ta shiga ciki, ina mafita, mecece mafita. Wasu suna nan suna kame-kame, suna ta gwaggwadawa yadda za su yi su dace. To amma har yanzu idansu ya makance, sun kasa gane asalin abin da yake damun al'umma, balantana su ba ta maganin da yake shine ke warkarwa daga wannan babbar annoba da ke damunta. Lallai hakika a Allah Maɗaukaki ya yi bayani a cikin suratun Nisa. Allah Maɗaukaki yana cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah Maɗaukaki ya rantse da kansa, ya rantse da kansa ya ce lalle hakika mutane ba su imani ba har sai in sun karɓi hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har sai sun sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake raba ainihin saɓani da jayayya da ke tsakankaninsu, Har sai in sun karɓi hukuncin da ke fitowa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukake ke cewa kuma har sai in ba su ji wani kunci a cikin zuciyarsu ba, har sai ba su ji wani raɗaɗi na daga wannan hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ba, kuma har sai in sun sallama, sun miƙa wuya, miƙa wuya ta gaskiya. Wannan shine abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa game da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zartarwa, da kuma wajabcin kasancewa a kafin tabbatuwar imani a zukatan mutane, to dole sai sun karɓi hukuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har sai sun yadda da hukuncin, har sai in sun sallama ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan magana ce wacce musulmai guda biyu ba sa saɓani a kai. Akwai wata magana mai mahimmanci wacce al'allamatu al'imam Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah yake faɗe a cikin risalarsa mai suna Al-Thalathatul Usul. Yana cewa wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaihim rasula min Nuhin ila Muhammadin. Malam yake cewa wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaihim rasulan min Nuhin ila Muhammadin ya'muruhum bi'ibadati Allahi wahdahu wa yanhahum an ibadati at-taghut. والدليل قوله تعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Malam ya ce Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya ce kuma kowace al'umma Allah maɗaukaki ya aiko mata da manzo tun daga manzan Allah Annabi Nuh alaihi salam har zuwa annabin ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce aƙida ta musulunci, cewa Annabi Nuh alaihi salam shine farkon manzanni, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabawa da manzanni. Wannan ita ce aƙida wacce Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyun suke ƙudurta ta. Wannan ita ce aƙida wacce Alƙur'ani ya tabbatar da ita. Allah maɗaukaki yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Allah maɗaukaki yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai kasance uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, sai dai ya kasance shi manzan Allah ne kuma cikamakon annabawa. Wannan ita ce aƙida ta musulunci, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen annabawa. Akwai wasu ƙungiyoyi guda biyu da zan misalto a nan, wayanda suka karkace suka ce su ba za su yarda da abin da wannan aya take karantarwa ba. Akwai ƙungiyar 'yan ɗariƙu wayanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine na farko kuma shine na ƙarshe. Wannan aƙida ce ta kafirci, aƙida ce ta ƙaryata ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni da Allah maɗaukaki ya aiko domin ya kira zuwa ga tauhidi kuma ya hani daga shirka. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine ƙarshen manzanni. Kasancewarsa ƙarshe bata tauye darajarsa ba, bal shine ma ado na farkon duk wani annabi da duk wani manzo. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ado, shine cikamakin su. To kasancewarsa da ƙarshe ba tauyewa ba ne a haƙƙinsa, a'a, tabbatar da saƙon da shi ya zo da kansa ne ya labarta mana daga Allah Maɗaukaki. Akwai kuma wata aƙida, wata ƙungiya ana ce mata Ahmadiyya. Su kuma suka ce a'a, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba annabin ƙarshe ba ne, saboda akwai wasu annabawa ma da za su zo daga baya. Wayannan arna ne babu ko tantama. Malaman lajina, Allah Maɗaukaki ya ji kansu, sun ba da fatawa akan cewa 'yan ƙadiyaniya arna ne. A nas'alullah al'afiyata wassalama. To idan manzon nan ya zo, me yake cewa? Yana umurtan mutane ne da su bauta wa Allah shi kadai, kuma ya tsoratar da su, ya hana su daga bautar ɗagutai. Malam ya kawo aya Wacce da ita muka kafa hujja akan cewa lalle haƙiƙa da ainihin asalin da'awar annabawa da manzanni ita ce yin kira zuwa ga tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kuma lalle haƙiƙa Allah ya ce mun aika a cikin kowace al'umma da manzo. Abinda Allah ya dora masa shine ya ce da mutane su bauta wa Allah shi kadai kuma su nisanci bauta ma dagutu. Malam ya ce wat-tawagitu kathiratun. Yace qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-Imam Ibn al-Qayyim yana cewa ma'ana at-taghuti, ma'anar dagutu shine ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu, shine abin da bawa ya ƙetare masa iyakarsa. Kowa yana da iyaka. Yi min ma'budin, na daga wani abin bauta, duk wanda ya riki wani Allah a matsayin abin bauta, kuma wannan abin bautar ya yarda da bautar tasa, to shi din daguti ne. Nas'alullah al'afiyata wassalam. Aw matbu'in, ko kuma wani wanda ake bin sa, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Anan ma akwai wasu mutane ana kiransu ‘yan hakika daga cikin sufaye ‘yan ɗariƙu. Su suna cewa wai akwai shari'a kuma akwai haƙiƙa. Ma'ana akwai waɗanda za su bi su shari'a, su ne waɗanda ba su san ilmul batin ba. Wai su kuma idan suka san, suka yi wusuli, suka yi fana'i, sai ya kasance su sun san ilmul batin, saboda haka su ba sa buƙatar wai ilmul shari'a, su abin da suke amfani da shi wai haƙiƙa ne. To duk wanda yake ƙudurta cewa wai ya halasta wani mutum yabi wani a cikin abin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan shi ma dagutu ne jama'a. Duk wani wanda ya kiran mutane ya ce ku zo ku bi ni ku saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle hakika wannan dagutu ne jama'a. Au muta'in, ko kuma duk wanda ake masa da'a, ya halasta abin da Allah ya haramta sai aka bi shi, shi ma ya zama dagutu. Shi karan kansa da halasta wannan abin ko kuma haramta abin da Allah ya halasta, shi ma yana mai da mutum dagutu. Mutum ya ce ya sanya doka ba za a yi mata huɗu ba, wai daga mace ɗaya shi kenan, ‘ya'ya ma ba za ka haifi sama da ɗaya da biyu ba. To kaga wannan ɗagutanci ne. In baka san ɗagutanci ba, to duk wanda ya ce maka ka ajiye Alƙur'ani da sunna, ka bi wasu tsare-tsare da wasu sakin layi da wasu iskanci da wata demokaradiyya da wata constitution wanda ta saba wa Alƙur'ani, fito na fito ne ga Allah, cewa wai mutane su ne suke da hukunci, ba Allah da manzansa ba ne ke da hukunci. Wannan in kana neman zallan kafirci, zallan arnanci, to shine wannan, shine yake maka defining democracy jama'a. Ibn Abdul Wahhab, Allah maɗaukaki ya ji kansa, ya ci gaba da cewa wa tawagitu kathiratun kathirun, kuma dagutai fa suna da yawa jama'a, a buɗe kunne aji. Wa ru'usuhum khamsa, jagororin su guda biyar ne. Yace Iblisu la'anahu Allah, Iblis shine jagora na farko na dagutai, Allah ya la'ance sa. Wa man ubida wa huwa radin, da duk wanda aka bauta ma kuma ya yarda da wannan bautar. Wannan ke fitar da Annabi Isa alaihi salam da su Uzair da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mala'ikun Allah da dukkan wani salihin bawa da aka bauta mawa, da Aliyu da yan Shi'a ke bauta mawa, duk wani bawan Allah mutumin kirki, da Shehu Dan Fodiyo da ake bauta masa, da duk wani mutumin kirki da ake bauta mawa, to wannan ke korewa, da Annabi Isa ma da Kiristoci ke bauta mawa, to wannan ke kore, ke fitar da su daga cikin dagutai. Amma duk wani shehi da ya zo ya saki rawani ya ce a zo a bauta masa, ko kuma ya ce in ka shiga cikin matsatsi ka ce subhana wani, subhana Abdul kaza, ko subhana Inyas, ko abu makamancin haka, to lallai hakika ina tabbatar muku jama'a, wannan ya shiga layin dagutai, ya shiga layin gingima gingiman arna. Nas'alullah al'afiyata wassalam. Yake cewa wa man da'a shay'an min ilmi al-ghaib, da kuma duk wanda yayi da'awar wani abu na sanin gaibi ya ce shi ma ya sani, to shi ma yana daga cikin sahun dagutai. Sai ya ce wa man hakama bi ghairi ma anzala Allah, da kuma wanda yayi hukunci da abin da ba Allah ne ya saukar ba. To a cikin wannan ne malamai suke mana tafsili, kuma wannan tafsilin ya zo ne tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama Abdullahi bin Abbas yake gaya mana cewa wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba a mataki na farko ya aikata ma'asiya ne, to.
To yau ma dai na cinye lokacin. Nas'alullah al'afiyata wassalama. A ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muke ta ji ake ta nanata mana, shine fa shi wanda yake hukunci ko kuma wanda ya yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar, wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba, to shi a mataki na farko ya aikata babban laifi ne. Amma idan ya ƙudurta cewa abin nan da ya yi daidai yake da hukuncin Allah, ko kuma kamar yadda ya halasta ya yi hukunci da abin da Allah ya saukar, haka ma ya halasta ya yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ko kuma yake ganin cewa yanzu a hukunci da abin da Allah ya saukar ya zamaninsa ya riga ya tafi, abin da ya dace da wannan zamani shine wannan demokaradiyyan, wannan shine sakin layin, shine yafi dacewa da wannan zamani, a to wannan ya riga ya fita daga musulunci, bai da alaka da musulunci. Ko kuma wanda yake jayayya da hukuncin Allah, to shi wanda yake jayayya da hukuncin Allah kuma shi ko da ma yayi hukunci da abin da Allah ya saukar din, shi ya kafirta. Kenan idan ya hada da jayayya din da kuma rashin hukuncin, kaga ya hada kafirci kala biyu kenan. Nas'alullah al'afiyata wassalama. To amma idan yayi hukunci da sabanin abin da Allah ya saukar, saboda kawai abin da zai samu na rayuwar duniya, za a bashi daloli, ko za a kai shi, za a biya mai umara, ko za a sai mai babban fuloti, ko kuma wani abu na daga cikin soye-soyen rai na zuciya na kayan kyale-kyalen duniya, to amma yana mai tabbatar da cewa hukuncin Allah shine gaskiya a zuciyarsa, to wannan musulmi ne mai babban laifi. To wannan shine abin da ke raba musulmai Ahlus sunna wal jama'a da kuma tafarkin yan bid'a, wato khawarij, yan boko haramun kenan, da ma shauran waɗanda suka yi kamanceceniya da su. Su ba sa wani bambancewa, duk wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba, to a wajensu kawai kai tsaye ya kafirta, yayin ridda. To wannan shine tafsilin da Ahlus sunna wal jama'a suke yi a cikin wannan babin. A kenan idan muka fahimci wannan, za mu gane cewa wai demokaradiyya hukunci ne na Allah, kamar yadda aka jijiya, wallahi wannan magana ce ta banza, magana ce wacce ba ta da tushe, magana ce wacce take lalatacciya, ba ta da madogara, magana ce wacce take ta wauta, ta rashin hankali da jahilci, ba magana ce wacce dalili ke tabbatar da ita ba. Muna roƙon Allah maɗaukaki kuma ya yafe mana. Allah maɗaukaki ya halasta wa mutane auren mace ɗaya zuwa huɗu. Allah maɗaukaki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'. To sai a cikin tsare-tsaren duniya akwai wata mafita da ake ƙoƙarin fitowa da ita, wai shine sai a ce mutum ba zai auri mace fiye da biyu ba, wataƙila ma a wasu ƙasashen fiye da ɗaya. To kaga wannan hukuncin ya sabanin abin da Allah ya saukar. A kaga wannan wauta ce, dabbanci ne, hukuncin ya sabanin abin da Allah ya saukar. Haka ma sai a ce wai akwai wata doka da aka sa ba za ka aurar da yarka ba sai ta kai shekara 18. Wai in ka aurar da ita kafin ta kai shekara 18 a demokaradiyya, e wai ka keta hurumin 'ya'ya, e ka saba wa dokokin ƙasa. To ƙarya ne, dokar Allah ta halasta a aurar da yarinya ba sai ta kai shekara 18 ba. Bal dokar Allah ta halasta maka ka aurar da yarka ko ma bata balaga ba. A je a duba fassara tafsirin malamai magada annabawa a ƙarƙashin inda Allah Maɗaukaki yake cewa wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum fa'iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Wannan ayar zahirinta yana bayyana mana cewa ya halasta aurar da yarinya koda bata balaga ba, ba sai ta yi jini ba ake iya aurar da ita. To amma an zo mana da wasu hukunce-hukunce wayanda suke na ɗagutu ne, kuma ana ƙoƙarin kiran musulmai wai su je su tabbatar da wannan hukunci, e wai su je su ci gaba da mara ma wannan hukunci baya, wai a je a yanki katin zaɓe a tabbatar da demokaradiyya, a tabbatar da demokaradiyya, wai siyasa ta fi sallah, wai wanda bai bari matarsa ta je ta yi katin zaɓe ba, Wai shi ma ya zama kafiri, ya zama arni. To wannan magana ce wacce take lalatacciya, ba ta da wani madogara, ba ta da dalili a Ƙur'ani, ba ta da dalili a sunna, ba ta da dalili a lafiyayyen hankali. Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa hukuncin Allah shine daidai, hukuncin da ba na Allah ba, ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, hukunci ne na ɗagutu. Muna roƙon Allah maɗaukake yayi mana. Kenan abin da yake wajibi ga duk wani wanda yake neman mafita ga matsaltsalu da suke faruwa a Najeriya na tashe-tashen hankali ne, na sace-sacen 'ya'yan mutane da kashe-kashe ba gaira ba dalili, da rikice-rikice na Boko Haramun, da rikice-rikice na masu garkuwa da mutane suna karɓan miliyoyin kuɗi, wallahi ba ma da wata mafita idan ba komawa muka yi riko da abin da Allah Maɗaukaki ya saukar ba. Wannan ita ce kaɗai mafita, wannan ita ce kaɗai mafita wacce ba ta da tabiyinta. Amma idan mutane suka ci gaba da gwaje-gwaje, suna ganin cewa to idan wannan ya zo shi ne zai kawo mana mafita, to ga shi nan ya zo ya tafi, to yanzu kuma sai a ƙara lalubowa. Yanzu mutane sun ɗebe ainihin fata da ake yi ma Allah, fata da ake yi wai Allah ya kawo mafita. Mutane sun riga sun cire wannan fatan daga Allah, sun komar da shi zuwa ga halittun Allah. To kaga Allah kuma sai ya basta da halinsu. Ba kun ce mutane za su kawo muku mafita ba? To ga su nan sai su kawo muku mafita, gashi nan. To kaga 'yan Najeriya yanzu ba sa buƙatar ma sai an zo an musu wa'azi an ce musu wai demokaradiyya ba za ta iya ba. Eh, ba sai an musu wa'azi ba, gashi nan sun gwada shekara da shekaru kuma har yanzu ba ta haifar da ɗa mai ido ba, bal tana ƙara nisa ne, kuma lamurra suna ƙara dagwalgwalewa. Saboda haka duk wanda ya ce ka je ka shiga demokaradiyya wai ya baka wai saboda larura ko meye meye, wannan kawai yana kiran ka ne zuwa ga abin da yake halaka, kuma ƙara tura ƙasa zuwa ga abin da yake na bala'i da kuma saɓan Allah ne. Inda muka yi daidai Allah Maɗaukaki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.